Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Me ke faruwa da bankin Polaris da ake rubuta rufe account? An yi wa Rarara cin mutuncin da ba a taɓa yi masa ba. Wani lamari mai buƙatar duban tsanaki na faruwa a bankin Polaris, wanda Skybank ne ya koma Polaris a yanzu, bayan da babban bankin ƙasa CBN ya siye shi, bayan karyewar Skybank ɗin. A 'yan kwanakin da ake ta ganin hotuna da bidiyo na mutane, musamman 'yan arewa Hausawa, na ta tafifi wajen kwashe kuɗaɗensu daga bankin da kuma rufe asusun ajiyarsu. Wannan ya biyo bayan wata takarda da ake ta yadawa ta tuhumar da hukumar bankin ke yi wa wasu ma'aikatanta musulmi da zuwa sallar Juma'a lokacin aiki, wanda wata manajan bankin mai suna Damilola Ai Adebara ta sanya wa hannu. Bayyana wannan takardar tuhuma ta ɓata ran al'ummar musulmi matuƙa, wanda ya sa suke ta dafifin zuwa bankin ana rufe asusun ajiyar tasu domin nuna kishinsu ga addini. Sai dai kuma daga bisani, wannan mabocin dandalin TikTok ɗin Indiana Hausa ta yi wani ƙarin bayani kan lamarin da ya sha bamban da yadda aka ɗauki abin. Domin a cewar ta, wannan wani yunƙuri ne ake yi na yi wa wani ɗan arewa mai suna Alhaji Auwalu Lawan, wanda ɗan jihar Gombe ne, zagon ƙasa, wanda shine ya sayi bankin. A halin da ake ciki, ana shirin yi masa handing over nan da sati 3. Ita wannan manaja Damilola ta fitar da wannan tuhuma da gayya domin a karya bankin kafin ya karɓa, bayan kuma ya ba da kuɗinsa. Sai dai kuma maganar ta tabbas akwai abin duba in ta tabbata musulmi dan arewa ne ya siyi bankin. Me yasa tun a baya ba a taɓa tuhuma wanda zuwa sallar ba? Ko ana so a ce da can ba a zuwa masallacin Juma'a kafin wannan lokacin? Me yasa aka fitar da takardar tuhuma aka dinga yaɗawa? Tabbas lamarin na buƙatar bincike.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya yan uwana, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na zo ne na yi bidiyo nan musamman 'yan arewacin Najeriya. Ina yi gare ku da kuma 'yan uwa da suke Najeriya ma gabaki ɗaya, amma musamman arewacin Najeriya. Mu 'yan arewa fa ya kamata mu farka, mu yi kishin junanmu, mu san cewa mu nan sinsiya ne maɗaurin mu ɗaya. Yanzu dan Allah dan Annabi ku ga yadda aka dinga kai Jaiz Bank ƙasa, aka dinga kai Jaiz Bank ƙasa, aka dinga kai Jaiz Bank ƙasa, ba don komai ba don an danganta shi da addini. Don an ce Jaiz Bank bankin musulunci, ba zagon kasan da ba a yi ba, ba irin gwagwarmayar da Sunusi Lamido Sunusi bai yi ba, sarkin Kano, ba abun da bai yi ba kafin aka samu aka kafa Jaiz Bank nan. Amma har yanzu Jaiz Bank ya kasa sayuwa da kafansa saboda abubuwan da munafunci da ake mana mu yan arewa kuma ba ma fahimta. Yanzu Allah ya yi asiri zai tonu, sai Allah ya sa CBN ta sayarwa Alhaji Lawan, Alhaji Awwalu Lawan dan Gombe bankin Polaris Bank, ya saye shi. Yanzu kwata-kwata da sayan bankin nan sati 3 ana preparing kenan a yi masa handing over. CBN kanta da ta sayar mishi shine fa manajan bankin ɗin ne ko zonal manajan su ne, wata mata dai ta je ta rubuta ma wani staff ya tafi sallan Juma'a. Zan sa muku komai bayan bidiyon nan ɗaya bayan ɗaya ku kalle shi. Ta rubuta masa wai ta zo yana nan absent a cikin banki, bata gan shi ba, kuma ya je sallan Juma'a. Kuma a dokance ba inda aka hana mutum sallan Juma'a. Musulmi ne shi, kuma sun ga cewa ɗan arewa ne ya sayi bankin, kuma shi ma musulmi ne. Muhammad Alhaji Awwal Lawan. Shi kenan wani ɗan Gombe shine suka yi wannan abu don su yi drawing attention na mutane su kashe bankin kafin a yi masa handing over. Kuma suna so su yi succeeding. Batun Polaris Bank, 'yan arewa ya kamata mu farka, in ba haka ba za mu daɓa wa cikin mu wuka. Don na lura na ga duk abun da za yi na arewa, 'yan kudu ba sa so. Dama abubuwan banki nasu ne. Kuma yanzu namu sun fara karɓa domin mu 'yan arewa mu samu sauƙi. Ran da an ce naka a wuri, ya fi a ce bare ne a wuri. Ya fi a ce bare ne a wuri. Amma suka zo suka yi cincirindo, suka saya suka yi, yanzu mutane suna ta zuwa suna ta rufe account nasu, suna ta rufe account nasu, suna so su kashe bankin kafin a yi handing over a bashi. Sun yi succeeding, ana ce an hana musulmi zuwa yin sallah, an yi menene, ka ga munafunci irin nasu wanda 'yan kudu suka kwarance a kai. Haka kuma Turawa suke yi a duniya. Su munafunci mutane, suna fakewa da yaƙin Alkaida, a yaƙin addini, waye waye, suna ta cutan mutane. Ba mu farka ba, kuma mun sani, ba wai tsoro muke ji ba. To yanzu ku gani, wannan dan arewa ya saya, don me dan arewa zai fara riƙe banki? Don me dan arewa zai fara riƙe banki? Kuma kai ma ka san idan dan arewa ya samu, priority ka number one mu din ne. So ba a so ma mu gane sirrin bankin ballantana. Kuma Allah ya sa namu suna samu, abubuwa za su zo mana da sauƙi. Mu ga kanmu gaskiya. Dan Allah ku farka. Polaris Bank har yanzu namu ne, bai karɓa ba, bai da bakin magana. So na ga ana ta rufe account ɗin, na ce bari yi video akai. Don duk abun an ce arewa zai karu da shi, wallahi ba sa tare da mu.
Kudun nan suna nuna sun fi mu ilimi, sun fi mu wayewa, sun fi mu komai. Yanzu don Allah ka gani fa, munafukar mata wai ta yi query nashi akan ya je sallan Juma'a, kuma yana aiki a bankin nan shekara da shekaru. Ta yi haka da gangan don su yi succeeding, kada mutane su ci gaba da bankin, a kashe bankin din ya zama ya mutu kafin dan arewa ya karɓa. To bakin mu fa ba rufe yake ba, kuma kwakwalwar mu ba dakikai ba ne, mu da ilimin mu mun san me muke yi. Ina kira ga 'yan uwa dukka 'yan Najeriya ma su farka, wallahi mu sani arewa dai da kudu mun riga mun sani 70 ne da 30, an ki an so 70 ne da 30. Wallahi kowa ya je ku rurrufe akan a other banks ma, ku je ku buɗe a Polaris Bank, a ɗaga bankin ya tashi ya saya da kafansa, mu ga yadda za su yi. Ku ga fa suna amfani da addini kuma su cuce mu, mu masu addini. Suna amfani da addini mu su cuce mu masu addini. Zan sa muku pages din da letters din yadda aka yi querying da ta bashi don me ya je sallan Juma'a. Sai aka jana ta yada a gari, ai Polaris Bank sun hana musulmi zuwa sallan Juma'a. Sai yan uwa sun je suna ta rufe account a banki. Ana so a karya banki, a nakasa shi gaba ɗaya kafin a ɗauka a bashi. Shi kuma yanzu da Baba Buhari ya sa aka sayar mishi da banki, CBN ta sayar, aka zo yanzu bai zai iya magana ba saboda ba yi mishi handing over ba. Sati 3 ana ta kashe bankin nan yanzu da sayarwa, kowa na ta rufe akan, kowa na ta rufe akan, a kashe banki a ɗauka a bashi. To wallahi ina so in arewa mu farka. In ba mu taimaki namu ba fa, duk abun da arewa take da shi, in kun lura kun gani mutane nan karbewa suke yi. Ba abun da ya rage mana yanzu a arewacin Najeriya sai siyasa. Siyasan ma suna sai akan kafan su, sai sun raba mu da shi. Sai sun raba mu da shi. Komi kuma zai zo arewa. Ku ga hanyar jirgin kasa. Lokacin da Baba Buhari ya yi hanyar jirgin kasan nan, dan Allah ku gani, muna ji muna gani ba gaira ba dalili. Wallahi aka kama Inyamurai da Siyanna suna zo su kwance karafunan hanyar jirgin kasan nan. Ni na ga video din da kaina, kuma na san mutane da yawa sun gani. Ana ciccirewa domin mai arewa ta karu da jirgin kasa, ta karu da hanya an yi mana. Suka ɓaɓɓata shi, duk abun da zai kai arewa gaba ba sa son shi. Kar mu san daɗin abun kamar da turawa suke mana yanzu a duniya. Ba sa so African su waye, su san daɗin mulki, su san daɗin jin daɗin rayuwa. Domin me? Idan mun ji daɗi mun gane ba za su ji daɗi ba da dukiyarmu da suke zuwa suna ɗiba. Kuna ga abin da turawa suke mana. Sannan a cikin kasan mu, a cikin Najeriya mu kuma wai har yanzu ana nuna mana bambanci. Don kawai ɗan arewa ya saya. Don kawai ɗan arewa ya saya shikenan sai ba za a bar mu mu sha ruwa mu huta ba. Alhaji Awwalu Lawan ɗan Gombe shi ya saya. Shi ya saya wannan banki, kuma bai da bakin magana yanzu saboda mai ba mishi handing over officially ba. Amma ya riga da ya sayi bankin din. Kuma idan namu namu suna samu, ai alhamdulillah. Zuwa gaba mu ji dan Kabo ma ya buɗe ya sayi wani banki. Zuwa gaba mu ji Atiku Abubakar ya sayi wani banki. Zuwa gaba mu ji su Kwankwaso, kowa ya aje mana banki a arewa. Naka na naka, me za mu saya mu yi? Tunda komi suna bambantawa. Sai sun nuna mana mu ba mu kai ba, mu da kikai ba mu da ilimi, ba mu san me muke yi ba kenan ko. To
Game da dambarwar Rarara da gwamnatin Kano kuwa, magoya bayan gwamnatin da Rarara na cigaba da nuna wa juna yatsa kan wannan batu. Inda yanzu haka wani sautin murya da aka tsara shi ya fita da ake yi wa Rararan wankin babban bargo kan taɓa gwamnatin da aka ɗauko tun daga tarihinsa na zuwa Kano.
Ga Rara nan a kamo shi. Ga Rara nan a kamo shi. Idan ya ci kuɗin mu ya tsere. An ba shi kuɗin mu ya kwashe.
Barkanmu da ganawa a wannan dandamali wanda na yau lakabin da ɗanyen kasko da 'yan magana ke cewa baya kai ruwa ban ɗaki balle a tsarki a ɗaura alaula. Kaga babu alaula ba sallah ba sallah an kafirta, sai dai mu ce Allah ji kan mai ƙara kwana, amma in ka mace ka bin ka lalace. Yau da batu zan yi akan Rara.
Rarara ya cinye miliyan 100. EFCC sun ga ko ba ku nan wai ne.
Ba shakka Baba Ganduje, a iya cewa lokaci yayi da zaka cire kara da kawaici, ka cire falako ka koma kaɗo ka ɗauko allon ƙarfe ka kara a wuta. A cikin wani beti mai ɗan gwanji cikin gugan zana ya yi zaniya da zayyana inda ya ce,
Ka ce a cire suna na wannan na ji, da ma ban ce a saka ni ba inda ka ji. Duk wani taro da kake da ni ito na ji, mu harkar Tinubu ba sai da takarda ba.
Ka ce a cire sunana wannan na ji, dama ban ce a saka ni ba inda ka ji. Duk wani taro da kake kai na to na ji, mu harkar Tinubu ba sai da takarda ba. Wato Allah sarki, Rara yaro man kaza kafin a jima ya zama littafi. Babu shakka Rara ka taro match a wannan lokaci baka da 'yan wasa, kuma ka sai rogo amma za mu ma gyara da dankali. Da fara da harkar Tinubu bari a gaya maka uban kuturu yayi kaɗan, domin duk inda mai riga aro za yi sai da sanin mai ita. Harkar Tinubu ba a Kano ba, har a matakin tarayya.
Ƙasa yadda Baba Ganduje ya dama haka za a sha. Domin tun gwamnoni da manyan ƙasa na gudun bayyana kansa a takarar Bala Tanimu, wato Ahmad Bola Tinubu kenan. Baba Ganduje ya kasance sojan kundin bala, hatta fam shi ya fara saka hannunsa ya sa albarka ya ɗaga ya nuna duniya. Da haka ko dai ka koma ka tuba, ka risina a gabansa tun da bata a cikin daji ƙarin ilimi ne. Amma batun gigiwa da firita cewa kai harkar Tinubu ba sai da takarda ba, wannan jahilci ne ajin ƙarshe, tsarin wanda bai je makaranta ba kake nunawa. Faɗin hakan kuma ya ƙara nuna cewa kai ɗan ƙauye ne ƙarara kuma da ƙiƙi na haƙiƙa. Ko da yake wanda aka ce ya kasance ɗan gudun makaranta ba boko ba arabiya ba da la'il ba diwani ba madau ba mundiki, ko kaɗan ba zai zama abu mamaki ba. Ko da yake wasu na cewa kai karatun allo, na ce a'a, an dai kawo ka Kano karatun allo, a ƙarshe ka koma ɗan bumburutu, kuma wallahi gaskiya na faɗi ba ƙage ba. Da haka ne ka koma shara a Ali Sidi Studio wajen Alibaba ya kasai, kana shara ana aiken ka ka fara nuna sha'awar waƙar gambara. Idan ka musa zan zo da jawabin Halifa Alibaba domin har yanzu yana raye. Amma magana karatun allo baka yi ba, daga can ƙauye da ka hutu ba shakka babanka ya yi farar dabara ya kawo ka Kano da sunan zaka yi karatun allo, amma da ka zo kai watsi da karatu ka koma gagare na Malam Kaku. Lokacin da ka koma gida ka hutu da CD, an ce mahaifinka ya yi murna domin dai ya ɗauka karatu ya samu, sai da ya tara mutane ya kira dangi aka nemo rikoda, cikin farin ciki yana murna, ya ɗauka ka sauke ka haddace ka zo da ƙira'a a cikin CD. Abin mamaki, saka CD sai ga sautin Saraki sai Allah.
Saraki sai Allah, kainuwa da shan Allah.
Ka ce tun a wancan lokaci mahaifinka ya ce je ka gani, shi yasa har yanzu al'ummar Kano ake gani ba daɗi a tare da kai. Duka wannan kissa taka muna da ita, amma tun da yanzu ka zo kan babanmu Ganduje ka ce wai harkar Tinubu ba sai da takarda ba, to bari a sake gama in ka manta ka yi kaɗan ko baka isa ba. Dole sallah mai tarin lada sai ka yi ta a gun liman. Da haka ana sake gaya maka bana allanka ya cike da rubutu, dole ne kawo sambatu. Saboda haka ko kana so ko baka so, a bana tun da kai wa dutse ƙaho dole ne ka gane kuskure ranar tsaga. Kuma idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri, kuma ka jira zaka gane cewa a wannan lokaci ka yi ɗiban gonar rani, domin dai ko a dawan gara gandi garin da sai an ɗaga sabara ake hango rana. Ba yadda mai girma Tinubu zai saki farin doki abin kilisa da kwalisa ya bige da ɗaukar bakin jaki ɗan fitina, domin shi ba ɗan gudun makaranta ba ne Tinubu, babansa ya kai shi karatu ya kuma zauna ya samu karatu. Da haka dole a waƙar Tinubu bana ai haƙuri jaddagar ku Allah ya nuna. Suke da ilimin faɗa wa mutane wane ne Tinubu, ba ban kaura ko hauragiya ba, ai turanci kai tsaye ba ɗan hadda ba, a yarbanci domin jadda ɗan garku an yi karatu. Kuma shi ma harkar Tinubu nan tun ana gudu Baba Ganduje ya ce zo.
In ya karɓa.
Ai dole in ware guri na sarara domin in zuga jagora na.
Bola Tinubu ne zaɓi na.
Bulala hana wargin yara na gwaggwa da ka zo za su tsugunna.
Mu mun yarda da karɓa karɓa.
Ma'ana gwamna Kadimul Islama wannan dai na Kano zaɓi na.
Bola Tinubu ne zaɓi na.
Baba tuntuni ya gama lissafinsa ya kyala waɗansu jiran ta nuna.
Mu mun yarda da karɓa karɓa.
Ya ce mu fita gaba layi dodar kamar zuma ada ta da waina.
Gaba Bila take wa maraba.
Ganduje in yan murda siyasa sai ka daɗe baka san amsar ba.
Bola Tinubu ne zaɓi na.
Dan na yarda da
Kai ku a wannan harka ta Tinubu kowa ya sani shaida ne, kai dan ta faɗi ga sassa ne sai da ta nuna luguf. To a wannan lokaci kai kaɗan, dole harkar mai gida Tinubu sai da takarda. Ka kuma tona kanka asiri na matsayin zama jahili na hakika, don ban taɓa tsammanin inda za a harkar shugaban ƙasa a ce babu takarda ba. Kuma babu shakka wasu 'yan kama fada suna kirarin bayyana Rara a matsayin mai kyauta. Na ce a'a, kuɗi ne na mawaka da yake amfani da sunansu wajen karɓowa yana ba su 'yan la'ada, kuma a lokuta da dama ya fi son burga da neman suna. Ina da hujja mai sauraro, domin dai ga kalaman Tahir Fagge lokacin da ya kamu da ciwon zuciya, ya je wajen Rara domin ya taimaka masa, amma da ƙyar da siɗin goshi ya bashi ₦20,000, wanda inda a gaban mutane ne zai iya bashi 1 miliyan cash.
Lokacin da na fito ina neman taimako, na je gun Rarara, alhamdulillah ya bani 20,000.
Akan harƙalla ta kuɗin mawaƙa mai sauraro, ga abin da Aminu Dimbale yake cewa.
Rarara ya cinye miliyan 100.
EFCC sun ga ko ba ku nan
Gwamnoni sun ba mu miliyan 100.
EFCC sun ga ko ba ku nan
Rarara ya cinye miliyan 100.
Wihu barawo.
Gwamnoni sun ba mu miliyan 100.
Wihu barawo.
Rarara ya cinye miliyan.
Da haka zai fi kyau ka nisanta kanka da wannan yaro, idan ba haka ba abin da aka yi wa shamuwa to babu shakka watan 7 ne ja mata.
To ga Rara nan a kamo shi.
Allah ya isa.
Ga Rara nan a kamo shi.
Allah ya isa.
Idan ya ci kuɗin mu ya tsere.
Allah ya isa.
An ba shi kuɗin mu ya kwashe.
Allah ya isa.
To shi fararara muryar baiwa gare shi, idan ya maka waƙa ka riga ka ci zaɓen ka. Shi yasa a Kano APC ta faɗi tumbur.
Tumbur double. Masoya Ganduje, ba ma rigima ku da mu, don haka kun biya mu muku waƙa kun kuma ci zaɓen ku. Gawuna ne da Garo ba za mu yi ba, Sha'aban Sharaɗa za mu yi. Ku fita harkar mu, mu fita taku. Waƙar Abba Gida Gida kaɗai ta isa ta kada Ganduje a wancan zaɓen da ya gabata. Amma Rara ya yi guda ɗaya, baban Abba Ganduje ta zo ta danne ta, ya zama da ba waƙar da ake ji sai baban Abba Ganduje. Wannan karan ne ba za mu yi APC a jihar Kano.